Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Auren Shehu, kashi na 11. Kamar yadda ta ƙudiri aniya, sai da ta nemi gafarar malam kafin ta tafi. Tana magana tana zub da hawaye, hakan ya sa malam girgiza mata kai. Sai da ta ga ya murmusa sannan ta gamsu. Duk sanda ta ɗan gifta ta wajen gadon, sai ta ga ya riƙo hannunta. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi yake mata ba. Ta san ta isa matar so, tunda ciwo bai hana malam nuna mata so da ƙauna ba. Cikin so da kewar malam ta yi masa sallama. Har ta juya za ta tafi ya ƙara riƙo hannunta. Amina mai dara ta furta, kai haƙuri malam, da sassafe zan dawo maka na kawo maka tuwon sallah, insha Allah. Malam na darawa yayin da ƙwalla ta gangaro daga idanunsa, ya ɗan motsa kansa. Ita ma Ami ƙwalla ce ta fara cikowa idanunta. Ta yi saurin zame hannunta ta fita, idanun malam na kanta har ta fice. Daren ranar da ke daren duba watan sallah ne, gari sai hidima ake. Gana da Madama zaman hira suka yi bayan sun sha ruwa. Hira Usman da auren shi da Zainab suke, inda Madu ke nuna jin daɗinsa akan hukuncin da malam ya yanke na auren Zainab. Cewar shi, ka san Allah Gana, da ka san yadda yarinyar nan Yakura ta lalace a Instagram, da sai ka koka. Ai na nuna maka wani hoton ta ka musa min ka ce min ba ita bace, har da kwaɓata wai kan na bari malam ya ji. To ai ga irin ta nan. Yanzu da komai ya fito zahiri, wa gari ya waya. Bari ma ka gana nuna maka wasu daga ciki. Ya shiga Instagram ya nemi shafin Zainab, amma ga mamakinsa babu shi babu alamarsa. Cikin ciji ya tsaya ce, kash, ‘yar banza, ashe ta yi deleting. Shi yasa hajiyarmu ta burge ni da ta hana su Zinaru kowace social media. Wallahi ba ƙaramin jan hankalin yara mata yake ba, musamman masu rawar kai irin Yakura. Gana ya miƙe tsaye kan kafet ɗin da ke shimfiɗa tsakiyar ɗakin yana faɗin, to sai dai Allah ya daɗa kare mana su. Ba dai an aurar da ita ba kowa ya huta? Madu bari na ɗan miƙe kaɗan, dan Allah ka shaida min idan an ga wata. Allah ya sa ba 30 za a yi ba. Azumin asibiti babu daɗi. Madu ya amsa da to yayin da ya ci gaba da danne-dannen wayarsa. Cikin yadda Allah aka sanar da ganin wata, gobe sallah. Madu ne ya kira Saje Kilishi ya faɗa musu, tare da jaddada musu lalle a kawo musu karin kumallo da wuri. Ranar sallah rana ce da iyalan malam ba za su taɓa manta da ita ba. Motsin malam ne ta da Gana da asubar fari. Ganin halin da malam ke ciki, jikinsa sandare, idanunsa a kakkafe, ya sanya shi ihu yana salati. Faɗi yake, Madu malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Madu malam, Madu kira likita. Hakan ya sa Madu fita a guje, yayin da Gana ya riƙo hannun malam yana hawaye. Faɗi yake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam na mai damƙe hannun Gana ya tsinci kansa da amsa da ƙarfi ya furta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai tsit, Gana yana ji yana gani an zara ran malam. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kafin likita ya ƙaraso har Gana ya sa tafin hannunsa akan fuskar malam, yana mai karanto addu'ar neman rahama ya rufe idanun malam, tare da janzani ya rufe fuskarsa. Sannan ya zauna a ƙasa dirshe yana kuka kamar ƙaramin yaro. Ko da Madu da likita suka shigo, Madu ya ga malam a rufe, sai ya rufe Gana da faɗa. Akan wanda dalili Gana zai rufe malam? Yaushe ya zama likita? Shi kenan ya kashe musu malam. Gana ya ci gaba da kuka ba tare da ya kula Madu ba, wanda san ba cikin hankalinsa yake ba. Likita bai fasa yayi zanin da Gana ya rufa malam ba. Ya sanya safar hannu ta roba, ya ɗan ƙara duba gawar, ya tabbatar ya cika da gaske. Sannan ya zare robar ruwa da ke hannun malam, ya fara ƙoƙarin zare ta fitsarin, wanda ba a cikakken awa ɗaya da saka shi ba. Amma azabar fitar rai ya sa shi cika har yana komawa sama. Ganin likita ya ƙara mayar da zani ya rufe malam, nan Madu ya rungume gawar malam yana faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Allah ya yafe maka kurakuranka malam. Allah ya ji kanka. Allah ya sa annabi ya san da zuwanka. Cikin ƙanƙanin lokaci aka haɗa komai na malam. Gana ne ya kira Hajja Kilishi ya ce kada su kawo musu abinci. Ga su nan ma an sallame su. Malam ya samu sauƙi, gida za su taho. Ita dai ta amsa da to. A zahiri kuma jikinta ne ya ɗaurawa yayin da bugun zuciyarta ya ƙaru. Don kuwa jikinta ya bata akwai abin da ya faru. Haka nan ba za a sallame su ba, in dai ba sauƙin mutuwa ya samu ba. Ai kuwa zatanta ya tabbata. Sai ga su Gana da gawar malam sun shimfiɗe mata shi a falo. Hajja Kilishi neman kuka ta ta rasa. Tana zaune daidai kan malam take tsawatar wasu Ammi da yara, wanda su ne suka fi kowa ihu da kuka. Faɗi take, kul, kada ku ƙara mana ihu a nan. Sakayya da za ku masa kenan? Ku daina mana kuka na ce. Yanzu Alisha har da ke? Malam fa yana jin ku. Zinaru kuwa aljanu ta riƙa tayarwa.
Hajiya Kilishi tare da Gana da Madu ne suka wanke gawar malam suka masa sutura. Ko da aka ɗauki malam za a fita da shi, Hajiya Kilishi ta tashi da sauri ta riƙo makara, amma ina da na ta yanke jiki ta faɗi sumammiya. Ba ita ta farfaɗo ba sai bayan da aka sallaci malam aka kuma kai shi gidan shi na gaskiya. Masha Allah, malam ya yi mutane matuƙa. Su Usman da ɗaliban malam ba su samu jana'iza ba, don kuwa sai da aka yi awanni da binne malam sannan suka iso. Sun zub da hawayen rashin malam ƙwarai sanda aka kai su kabarin malam suka masa addu'a. Kamar yadda malam yake yawan faɗa, idan mutum ya mutu kar a yi masa zaman makoki. Su Gana sun yi ƙoƙarin hanawa, amma ina, hakan ya ƙi yiwuwa. Kullum gidan cike yake fal da jama'a, 'yan unguwa, 'yan uwa da abokan arziki. Abin takaicin shine yadda gidan mutuwan ya so ya zama gidan biki. Iyalan malam da su aka yi wa rashi ne kaɗai suke cikin baƙin ciki da kuka. Inda ake bikin sallah, su kuma suke fama da baƙin ciki da alhinin rashin malam. Ranar da malam ya cika kwanaki 3 su Usman suka nemi yi wasu Ammi gaisuwa. Duka iyalan malam sun fito an gaisa, banda Zainab, wacce a cewar ta zafin mutuwar malam ɗaya yake da zafin ganin fuskar Usman. Ganin bata fito ba Usman bai tambayi ina take ba. Yayi wasu Ammi gaisuwa suka jiyo Kano, yana mai tunanin yadda rayuwa za ta kasance a kan alƙawarin da ya ɗauka wa malam. Ranar da malam ya bakwai Ammi ta so komowa Kano. ‘Yan uwan malam ne suka roƙe ta akan ta zauna a nan gidan malam ta gama ta kaba tare da ‘yar uwarta Hajiya Kilishi. Tunda ko ta je Kanon goma za ta koma. Duk ‘yan uwa suna nan Maiduguri. Da wannan ta haƙura ta zauna. Sai da malam ya sati 2 da rasuwa, jama'a suka ɗan ɗauke ƙafa. Gidan ya fara shiru, gashi babu wanda yake cikin walwala, musamman mutum huɗu da kusan za a ce mutuwar malam ta fi duka. Wato Hajja Kilishi, Madu da Gana, sai kuma Halitta. Gaba ɗaya ta rame ta lalace, sai ta ƙara fari da manyan idanu. Zainab kuwa bayan mutuwar malam, babban burinta shine na gama alhinin mutuwa ta zo a raba aurenta da Usman. Don kuwa ko sama da ƙasa za ta haɗe ba za ta yarda da auren ba, musamman yanzu da aka waye gari babu malam a doron ƙasa. Da la'asar Sakaliya Madu da Gana suka karɓi baƙuncin Sheikh tare da ɗansa Sudes da ƙannansa mata biyu, Zara da Ummi. Kasancewar sanda aka yi rasuwar ba sa nan suna Saudiya. Bayan sun yi wasu Gana gaisuwa ne Madu ya shigar da matan cikin gida wajen su Hajja Kilishi, tare da shaida musu cewar Sheikh ne da Sudes suna falon waje. Idan sun shirya za su iya shigowa su musu ta'aziyya. Ya koci sa Hajja Kilishin zaune take tare da Ammi. Ƙannan Sudes suka musu gaisuwa tare da neman su Zinaru, waɗanda dama su suka sani. Duk da dai suna kwaɗayin ganin amaryar yayan nasu da aka ce ita ma 'yar malam ce da ke zaune a birnin Dabo. Zinaru da Kori ne suka fara fitowa jin zuwan su Zara. Suna cikin gaisa ne Madu ya dawo biye da shi Sudes da Sheikh ne. Bayan sun yi wa Saje Kilishi gaisuwa, Sheikh ke tambayar Ammi ina sa Halitta, da fatan ba su koma Kano ba ko? Ammi ta ce, eh, suna nan tare da ni. Kano ai ta yi mana nisa, in dai ba Zainab da ke da miji a can ba. Bari a kira su. Kori, kira ‘yan uwanki. Kori ta tashi ta shiga kiransu. Dan tashin ta gaban Sudes ke faɗuwa. Ya zuba a ƙofa da Kori ta fita idanu. Da ke shine ke zaune a setin da ke kallon ƙofar. Shirin ganin matar da Shege zaɓa masa kawai yake cikin zulumi. Jam kaɗan Kori ta dawo biye da ita Falmata ce sanye da hijab har ƙasa. Kallo ɗaya Sudes ya mata ya tabbatar ba ita ce amaryar tasa ba, tsabagen kuruciya da fuskar Falmata ta nuna, duk da ƙibar da take da shi. Cikin ladabi ta durƙusa har ƙasa ta gaishe da Sheikh da Sudes. Suka amsa tare da mata gaisuwa, Ami ta gabatar da Falmata a matsayin autatta. Zainab wadda har cikin ranta bata niyyar ganin baƙi ba yau, da kyar ta tashi daga kan gado. Bakar abaya ta ja ta ɗora akan ƙaramar rigar da ke jikinta, ta ja mayafin abaya ta rufa a kanta. Za ta wuce ta hango Halitta cikin ɗakinsa akan sallaya. Tun da ta ji saƙon isowar Sudes, ta ji wani baƙin ciki ya ƙara ziyartar zuciyarta. Ta ma kasa tashi bare ta fito su gaisa. Malama, wanda aka baya kefa ya zo. You better bring your ass to the parlor. Aha, bari na je na ga wani local champion ɗin daɗi ya bawa. Cewar Zainab cikin tsokana, ta wuce tana yi wa Halitta ‘yar dariyar mugunta. Dan kafin ta ƙarasa falon ta fara jin wani irin ni'imtaccen ƙamshi. Da zuciya ɗaya ta sanya ƙafarta, hakan ya daidai da haɗa ido da suka yi. Gabanta ya mummunar faɗuwa, har ta tsinci kanta tana mai faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta sha ganin maza waɗanda suka amsa sunansu maza masu kyau, amma bata taɓa ganin wanda ya tafi da imaninta kamar Sudes ba. Sudes wankan tarwaɗa ne mai doguwar fuska da ke ɗauke da saje da gemu baƙi wuluk har sheƙi yake. Ba wani dogo ko siririn hanci gare shi ba, girma da tsayin hancin ya yi daidai da fasalin fuskarsa. Haka kuma idanunsa da ke manya, don ko ita Zainab ɗin ba za ta nuna masa kyawun idanu ba. Kasancewar zaune yake akan kujera ya ɓoye tsayin da faɗin da yake da shi, sai ma kwarjini da ya mata. Idan ko gayu da wayewa ne, Kallo ɗaya za ka yi wa Sudais ka san gidan shi aka zo. Murmushin da ya sakar mata gefen kumatunsa biyu suka lotsa, wato alamun dimple, ya daɗa rikita Zainab, wacce ta tsinci kanta da mai shigowa falon da sauri, gudun kan sauran 'yan falon su lura da halin da ta tsinci kanta a ciki. Cikin ranta faɗi take, inna lillahi, kada wannan shine mijin da Daddy ya so aura min. Ya ilahi Allah, wallahi da ni ya fi dacewa. Wayyo ya haɗu, he should be mine, da ni ya dace. Da ke ta iya daurewa ta gaishe da Sheik, ya amsa tare da mata gaisuwa, sannan ta gaishe da Sudais, wanda ya amsa yana mai dubanta da kyau. Don shigowar ta ya so ya ƙare mata kallo, amma yadda take kallon sa ya sa shi kasa tsayawa ya kalle ta, har sai bayan da ta shigo ta zauna kusa da Falmata. Ko shakka babu ya amince da abu ɗaya, Zainab ta amsa sunan kyakkyawan mace ta ajin ƙarshe, kuma ga dukkan alamu wayayyiya ce kuma 'yar gayu. Sai dai kuma akwai abin da yake so da bai gani ba a tattare da ita. Shi kansa ya kasa gane menene abin. Haka kuma ya tsinci kansa da mai fatan Allah ya sa ba ita ce matar da Sheik ya zaɓa masa ba. Gaisuwa ya mata. Dana cikin amsa ya ji sassanyen murya Halitta ta ziyarci kunnensa ta sigar sallama. Wanda shigowa ta yi daidai da furucin Ammi na wannan ita ce Zainab, wanda muke kira Yakura, ita ce babbar su. Allah sarki, ita ce malam ya shaida min magana aurenta ranar da muka yi magana ƙarshe da shi. Allahu akbar, duniya kenan. Inda Zainab ta ji kamar ta kurma ihu, jin furucin Sheik akan aurenta. Sudais kuwa wani daɗi ne ya ziyarci zuciyarsa yayin da ya zuba Halitta idanu. Sanye take cikin hijabi fari ƙal har ƙasa, kanta sunkuyi har ta shigo falon, bata kalli Sudais ba bare ta lura da kallon da yake mata. Alhamdulillah for you. Alhamdulillah, she's so masha Allah. Na gode Abba da wannan zaɓi naka. Cewar Sudais a cikin zuciyarsa, wanda ya faɗaɗa fara'arsa don ko ya kasa ɓoye farin cikinsa na ganin Halitta, ta yi masa har cikin zuciyarsa. Cike da ladabi ta gaishe da Sheik, wanda ya amsa cikin ransa yana mai yaba da nutsuwar Halitta. Ta'aziyya ya mata, sannan ya ƙara ga dukkan alamu wannan ce dai matar da malam ya ba Sudais. Halitta ta sunkuyar da kai yayin da bugun zuciyarta ya ƙaru, dan tunda ta faro falon ta ji kamar ana mata kallon ƙurilla. Haka kuma jikinta ya bata wannan da Sheik yake magana ne, duk da ita bata ɗago ido ta kalle shi ba. Zainab kuwa wani irin baƙin kishi ne da sa a cikin ranta. Ai dama ita malam ya niyyar ba Sudais ba Halitta ba, da haka sai inda ƙarfinta ya ƙare. Halitta ba? Eh, ita ce. Ya koyi dace da ya mai mutunci. Halitta ta san darajar manya. Cewar Hajja Kilishi iya gaskiyarta. Haka yasa Zainab watsa Halitta harara ta wutsiyar idanu. Ai da gani ma, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya sa a yi da mu. Insha Allah lokacin da muka saka da malam ba za mu saba ba. Duk suka ce amin, banda Zainab, wacce take ta saka yadda za a yi Sudais ya zama mallakinta. Halitta, ban ji kun gaisa da angon naki ba. Hajja Kilishi ta faɗa tana mai duban Sudais, wanda ya saka ma Halitta idanu ba tare da ya ji kunyar kowa ba. Cike da kunya Halitta ta kai kallonta gare shi, sai ga idanunta cikin nasa. Ta yi saurin yin ƙasa da idanun nata sannan ta furta, ina yini. Zainab ta kauda kai don kishi ji take kamar ta tashi ta bar musu wajen. Babu abin da ya ɗauko na mata rai face yadda Sudais yake washe wa Halitta baki, sa'ad da ya amsa gaisuwarta tare da mata ta'aziyya. Don kuwa rabin fara'a da yake yi wa Halitta bai yi mata ita ba. Kasa daurewa ta yi, ita ta fara tashi ta masa sallama ta shige ciki. Shigarta ba da daɗewa ba Shek ya masa sallama. Har sun fita sai ga Zara ta dawo, gun Halitta ta je ta tsuguna, cikin raɗa ta furta, ya Sudais ya ce wai na karɓa masa nan baki. Ta miƙa mata wayar, da kamar ba za ta karɓa ba. Ganin yadda Ami ke kallonta ya saka ta karɓa ta saka lambar. Cikin jin daɗi Zara ta karɓa tare da faɗin, na gode Anti Halitta, Allah ya ba mu alkhairinsa. Ta tashi ta fita, kamar yadda su Zara suka tafi da Halitta a baki. Haka ma su Falmata da Kori suke ta yaban Sudais. Har ɗaki Falmata ta ba Halitta, da ke tun tafiyar su Shek da iyalansa ta komawa ta ɗaki ta kwanta. Falmata ta shiga da gudunta ta faɗa kanta. Alhamdulillah, wani hani ga Allah baiwa. Allah ya hana ki Usman dan ya baki mafi alkhairinsa. A hankali ta ɗago tana kallon Falmat, sai a sannan ta lura da jajayen idanun Halitta da kuma hawayen da ke kwance a kwancinta. Cike da mamaki Falmata ta ce, ya salam, kukan na menene? Ina dai fatan na rashin daɗi ne a wannan rana ta farin ciki. Na komai ne Falmat, komai ya cushe min, komai babu daɗi, rayuwa babu daɗi, rayuwa ta canza, rayuwa ta zo min ba yadda nake tsammanin ta ba. Falmat, ba na son shi. Halitta ta faɗa tana mai zub da hawaye. Baki Falmat ta buɗe tana kallonta, bata gushe ba ta ƙara da, kin fi kowa sanin burin raina miji ne gurin yayata. Ina ji ina gani aka sanya tazara a tsakaninmu. Na ɗaukar wa Daɗi alƙawarin auren zaɓin shi, kuma ba zan saɓa alƙawarin ba ko da kuwa haka na nufin rasa farin ciki na. Ga shi an waye gari babu Daɗi Falmat.
Ta ƙarasa tana mai fashewa da kuka. Tausayin Halitta ya rufe Falmat. Ta rungume ta cikin rarrashi take magana, tana faɗin, ki yi haƙuri Halitta. Rashin abin da rai ke so ba ƙaramin rashi ba ne. Sai dai kuma wani sa'in hakan shi ya fi alkhairi a gare mu. Daga ganin Sudes alkhairi ne Halitta. Wallahi hankalin kowa ya kwanta da shi. Darajar biyayya Allah ba zai bari ki taɓe ba Halitta. Allah ya sa Falmat, Allah ya sa. Cewar Halitta tana mai ƙoƙarin tsayar da hawayen da ke zuba daga idanunta. Haka Falmat ta ci gaba da bata baki har sai da ta samu nutsuwa ta daina kuka. Da tunanin su da Zainab ta kwana a ranta, washe gari da safe ta kasa dakewa. Sai ga ta ɗakin sa Halitta, ta ci sa'a Halitta ce ɗakin zaune akan gado. Ta amsa wayar Sudes kenan ta zauna tunani. Ganin Zainab da yadda ta zo mata mamaki ya rufe ta, musamman da ta ga ta zauna kusa da ita har da riƙo hannunta. Ta ce, Halitta, dama wata shawara na zo da ita. Kallanta ta yi na wani ɗan sakanni, sannan ta bata amsa da, to Yakura, ina jin ki. Dama batun Sudes ne, na san ba kya san shi, kuma idan har ba kuskure ne ba, na san kin jima da saka wannan almajirin da daɗi ya aura min a ranki. Dab, gaban Halitta ya mummuna faɗuwa, ta yi saurin zare hannunta daga cikin na Zainab tana faɗin, a'uzu billahi, wannan wani irin magana ne Yakura? Murmushi Zainab ta sakar mata, kana ta ce, no, kwantar da hankalinki, ba wani abu ba ne dan kin so shi, ni yanzu ma hakan rahama ne a gare ni. Domin kuwa Allah ya sa min san Sudes. Wallahi azim Sudes shine mijin da nake burin samu a rayuwata. San bai dace da ke ba, kuma duk kwamacalan nan daɗi ne ya haɗa. Yanzu Allah ya masa rasuwa. Kin gani kenan hankali kwance za a iya warware komai. Shi wancan almajirin sai ya sake ni in ya so ya aure ki, ni kuma na auri Sudes. Allah ya sauke miki Yakura. Tur da tunani irin naki. Halitta ta katse ta cikin dakiya, duk da har ga Allah zuciyarta ta kwaɗaita da zancen Zainab ɗin. Bata damu da irin kallon da take mata ba, ta ƙara da, ina hankalin ke tafi ne? Wai yaushe zaki gyara halinki? To ki saurare ni ki ji da kyau. Zaɓin daɗi shine zaɓi na. Hawainiyarki ta kiyayi ramata. Sudes mijina ne insha Allah. Gara ma ki riƙe mijinki ko Allah ya saki dace. Ke da Allah malama rufe mana baki. Nyan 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 nyan. Zainab ta daka mata tsawa tana mai kwatanta yadda Halitta ke yin magana. Bata gushe ba ta ƙara da, har ke kin isa? Ke asuwa cikon benci da ke? Na tabbata aka jera mu ba Sudes ba. Kowane namiji a duniyan nan sai ya ɗauke ni sau 1000 kafin ya ɗauke ki. Kina nan banza a banza kashi a leda, nuna rana da ke, har kin samu ina shawara da ke? To ki saurare ni ki ji Halitta. Idan har ban mallaki Sudes ba, to ban cika ƴa mace ba. Ta tashi fu ta fice tana mai buga ƙofa. Tagumi Halitta ta idanunta na kallon ƙofar. Tunda take a duniya bata taɓa ganin mutum irin Zainab ba. In dai dan son kai ne da son zuciya, a kuma ita kanta ta sani, san ba ta tunanin kowa a cikin lamarinta, face abin da zai daɗaɗa mata. Ɗakin Ami ta nufa, ta tarar da Ami ta fito daga wanka kenan, tana zaune tana shafa mai. Babu gaisuwa babu komai kai tsaye ta ce, Ammi, akwai magana da nake so mu yi. Fasa shafa man tai, tana duban Zainab ɗin ta ce, ina sauraron ki. Zainab ta matso gaban Ami ta zauna, hannayenta akan cinyar Ami. Hawa yana zuba daga idanunta ta ce, Ammi, don Allah ki yafe min. Na yi kuskure, don Allah ki yafe min. Kin ji Ammi, don Allah. Na yafe miki Zainab, na yafe miki duniya da lahira. Bayan rasuwar Malam Zainab idan ban yafe miki ba me ya rage min a rayuwa? Na yafe miki. Zainab na murmushin jin daɗi ta furta, Ammi na gode, amma don Allah ina neman alfarma. Ina jin ki, cewar Ammi yayin da ta fara shafa mai. Akan auren da daɗi ya ɗaura min ne. Ammi, don Allah ki raba aure na da ba zai yiwu ba. Auren ki malam ya ɗaura shi, ba zan taɓa kashe shi ba Yakura. Idan har kin ga auren nan ya mutu, to Usman ne sake ki da kanshi. Ammi dan Allah, Yakura. Ammi ta katse ta cikin nuna ɓacin rai. Ta ƙara da, kada ki tsaya jayayya da ni. Jiki a sanye Yakura ta amsa da, to Ammi, Allah ya huci zuciyarki. Tashi ta tafi taranta na raɗaɗi, bata taɓa zaton Ammi za ta juya mata baya haka ba. Ta kasa zaune ta kasa kwance, daga ƙarshe ta yanke hukuncin kai magana wajen dangin Ammi, wanda ta tabbatar za su mara mata baya akan kashe auren nata. Don kuwa babu wanda ya goyi bayan auren, duka sun nuna ɓacin ransa ƙarara. Jin za ta tafi gidan babbar yaya su Ammi Anta Sauda, Ammi bata hana ta ba, ta dai ce kada ta yi dare. Ta ci sa'a ta tare da kanwar Ami wacce suke kira da Anta Hanna ma ta zo gidan. Nan Zainab ta saka musu kuka, ta haɗa ƙarya da gaskiya duk ta faɗa musu. Cike da takaici Anta Hanna ta ce, to shi malam ɗin fi sabilillahi, ya ma zai ɗauki ‘yarsa, jininmu ya aure da ita ga almajirinsa. Ɗan riga, ai ya san tsadar mu, ƙila ya manta wahalar da ya sha kafin ya auri Hajji Alisha ne. To da ke ma Allah ba a zalimin bawansa ba ne, ai gashi ya ɗauke malam ɗin a doron ƙasa. Ke bar kuka, Wallahi babu wanda isa sa ki zama da almajiri. Danginmu ko talaka ba su taɓa aure ba, bare almajiri. Anta Saude ta ara ta yafa. Cike da jin daɗi Zainab ta share hawayenta. Ta ƙara da Ammi ta ce matuƙar ba shi ya sake ni da kanshi ba, ita ba za ta kashe auren ba. Kuma wallahi na san da kyar ya sake ni anti. Ke rabu da wannan amin taki, ƙila zafin mutuwar mijin nata ne ya toshe mata ƙwaƙwalwa. In ba haka ba, ya sha giyar wake ne da za a aura masa dalleliyar ya, jinin shuwa da Kanuri kuma ya sake ta dan kansa? Mu nan za mu sa a kawo mana shi tun daga Kano har Barracks, don uban shi sai ya sake ki. Cewar Anti Saude da mijinta soja ne mai babban matsayi na General. Antani da Zainab suka yi sowa suna mai faɗin yayi matar General. Zainab ta ƙara da wallahi shi yasa nake ƙaunar ki Anti Sauda, Allah ya ja da tsawon rai. Anti Sauda ta dara tana furta ku ji yarinya fa, ai yi wa kai ne, yanzu kina yar mu sai mu barki da auren almajiri? Allah ya mana sutura. Ai ke ɗin matar manya ce, son kowa kin wanda ya rasa. Babu talauci a jininmu, kuma insha Allahu ba za mu gan shi ba. Ina kika ce almajirin yake yanzu? Amin Anti Sauda, ai yana nan gidanmu, shi ɗan masu gida ba? Wai fa BQ daɗi ya ce na koma, wai nan ne ya dace ina kwana da shi. La ilaha illallahu. BQ suka faɗa a tare. Antana ta ƙara da yanzu ita Hajji Halisha sai ta miƙe ƙafafu tana bacci yadda tana kwance a BQ da almajiri. Zainab ta rangwaɗar da kai ta ce wallahi anti, har ma ta sa na kwashe kayana, ana gobe daɗi zai yi accident fa, a can na kwana. Kin kwana da shi? Antana ta tambaya cikin tsawa. A'a, ƙofa na rufe ina zan yarda na kwana da shi. Ato, yanzu na ji batu. ‘Yar tselen uwa, da kin yaba aya zaƙinta kika shiga hannun wannan gardin. Cewar Anti Saude tana mai hango Usman a idanunta sanda ya zo ta'aziyar malam. Sai da Anti Saude ta yi wa Zainab alƙawarin za ta yi duk yadda za ta yi Usman ya sake ta, ko da kuwa hakan yana nufin za a je har Kanon Dabo a ɗauko Usman ne. Sannan Zainab ta dawo gida zuciyarta tas, dan ta san aurenta da Usman ya ƙare. Sai kuma batun soyayya da take shirin ƙulla tsakaninta da Sudes. Tabɗija. Lallai fa, wannan shine rikita-rikita. Abokan hira, wanne ne a ciki kuke tunanin zai yiwu? Sakin Zainab ɗin ko soyayyata da mijin da aka ba halitta? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.